أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina amfani da wannan dama in yi wa dukkan ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara barka da murna ta zagayowar wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya ansa addu'o'inmu, ya kawo muna zaman lafiya a jihar Zamfara. Kamar yadda aka saba kowane sati bayan wannan zama na majalisar zartarwa ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shugaba Dr. Dauda Lawal, muna kawo muku bayani na zaman da aka yi yadda ya kasance. Kamar yadda aka saba, wannan zama da aka yi, wannan majalisa ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwamna Dr. Dauda Lawal ta tattauna abubuwa masu muhimmanci da suka shafi rayukan al'ummar jihar Zamfara, daga tsaro zuwa lafiya zuwa noma da kuma kawo investment, wato ci gaba a cikin wannan jiha. A cikin kwana-kwanan nan, mutanen jihar Zamfara za ku iya tuna mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal da tawaga daga ciki mai ƙarfi daga cikin wannan gwamnati sun ziyarci ƙasar China, ƙasar Sin, domin samo masu sa hannun jari a cikin wannan jiha da kuma neman tallafi akan abubuwan noma da lafiya da sufuri. A cikin wannan tafiya da ta yi da mai girma gwamna da wannan tawaga suka yi, mai girma gwamna da wannan tawaga sun siyo wa manoman jihar Zamfara tractor ta noma guda 250, wanda su ne na zamani da suke aikin na noma na zamani. Sannan kuma cikin wannan tafiya da aka yi, wannan 'yan tawaga na mai girma gwamna sun ƙara siyo motoci, buses guda 20, wanda kwanakin baya mun yi press briefing akan titi da za a yi wa kowane titi da aka yi bus stops. So waɗannan buses ɗin za a yi amfani da su wajen sufuri a cikin garin Gusau da kewaye. Kuma wannan buses ɗin hybrid buses ne, ma'ana suna amfani da caji da ake musu da kuma man mota, kusan 50-50% suke yi. A wannan tafiya daga ciki akwai samo waɗannan mutane da za su zo su sa jarinsu akan harkar ma'adanai domin jihar Zamfara ta samu kuɗi da za ta iya dogaro da kanta kamar jihar Lagos. A gefen lafiya, wannan zama da aka yi na wannan majalisa ta zartarwa ta jiha ta ba da kwangila ta naira miliyan 900 da naira miliyan 45 da naira 612,000 da naira 555 da kwabo 8 domin a sama wa asibitin Maradun kayan aiki, mashinuna da duk abubuwan da ake buƙata a cikin asibiti, da koyawa injiniyoyin da za su kula da waɗannan mashishika da za a kawo da su a wannan asibitota na Maradun da Nasarawa Bulkulu General Hospital. Daga ciki akwai aikin ba da titi da aka ƙara dubawa, aka yi revisiting nashi, wanda ake yi a kan cikin babban birnin jihar Gusau a kan naira biliyan 8 da naira miliyan 600 zuwa naira miliyan 12, naira biliyan 12 da miliyan 600. Waɗannan tituna sun haɗa da Tsalha Bungudu, wanda an gama shi gaba ɗaya ne, sai kuma Zanna Road da yake gada biyu, wanda ana kan yin shi, an yi kaso 25 cikin 100. Sai titin Yarima Like Minds, gadar Abu Magaji, Cocin Kwano, an yi shi kaɗan, just kashi 5 aka yi cikin 100. Sai kuma Immigration Road, wanda shi ma kashi 5 aka yi. Wannan projects ɗin idan aka gama su, za su ƙara sa gari ya yi kyau, kuma za su rage lokacin tafiya na zirga-zirga kasuwa, asibiti, makaranta, kuma za su ƙara taimakawa wajen kawo cigaba a cikin wannan gari. Kamar yadda na saba faɗa, Duk wanda yake ɗan jihar Zamfara ya shaida bambanci na tsakanin wannan gwamnati da gwamnatotan da aka yi baya. Wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ta zo da sababbin abubuwa da za su kawo cigaba a cikin wannan jiha namu, duba da tsaro da kiwon lafiya da ilimi da noma da kawo haɓaka tattalin arziki da kawo abubuwan cigaban birane. Wannan gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba domin tabbatar da cewa an samu zama lafiya a wannan jiha. Kamar yadda muka saba faɗa kuma mutane suke gani a aikace, mai girma gwamna ba abin da yake damun shi a cikin jihar Zamfara kamar matsalar tsaro. Ina amfani da wannan dama in kira duk 'ya'yan wannan jiha tamu mai albarka da mu yi amfani da wannan wata domin yi wa wannan jiha addu'a akan Allah ya dawo muna da zama lafiya kamar inda muka fito, kuma Allah ya haɗa kanmu, ya ba mu zama lafiya, ya kawo muna ci gaba a cikin wannan jiha, ya karɓi ibadunmu, ya sa muna cikin waɗanda za a kuɓutar daga wuta zuwa aljanna. Assalamu alaikum.